Giya shan ta haramun ne, saboda haka sayar da ita ma haramun ne, a ba kuɗin giya ma kai amfani da ita haramun ne. Sai dai idan ka zamto kamar ma'aikaci ne kai a Najeriya, ana baka albashi daga abin da gwamnati ke samu. Ita gwamnati tana karɓan haraji hatta akan kamfanonin min giya, kuɗin da ke zuwa maka a hargitse yake. To irin wannan in baka san ina ne halal ɗin yake, ina ne mai haramun ɗin yake ba. Amma yau da za a ce ku ma'aikata kaza ana biyan ku da kuɗin giya ne, da sai mu ce to bai halatta je a yi aiki a wannan ma'aikatar ba. Wallahu ta'ala alam. Maganin abin gaba da shine mutum ya nemi sana'ar yi. Kuma alhamdulillah ma yanzu muna ci gaba, muna ganin yadda farashin aiki yana kike me yake karewa, amma arziki na nan a cikin kasuwanci. Ba daidai ba ne ba samari ku ringa wato jiran gawan shanu, ku ce kuna jira Allah ya baku aiki. Allah ya baka aiki da ya baka lafiya. Kai dai kamata yayi ka sarrafa lafiyarka da tunaninka da basirarka da gogewarka da dagewarka wajen ka nema wa kanka aiki. Kai ne za ka nema wa kanka aiki, ba wai gwamnati ne ta nema wa kanta aiki ba. Yanzu wanda suka fi kowa kukan rashin aiki shine mu, yayin da mu ne muke zaɓen aiki, muke jiran gawan shanu. Wasu daga cikin ayyukanmu ma wasu suke tsallakowa su zo su yi, mu ko muna nan muna jin cewa wannan abun ba namu ba ne ba.